Ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq, annahu al-haqq. Ko fa waqa al-haqq wa batala ma kanu Ya'malun.
يعملون.
Fa waqa al-haqq, fadhalikum Allahu rabbukum al-haqq, فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا Saboda sun gan shi kuru-kuru.
بالحق.
Alaysa hadha bil haqqi? Ko sun daga wutan nan kuru-kuru. Wal waznu yawma idhin al haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wal waznu yawma idhin al haqq. Ranan kowa zai ga ga kayan nashi nan, ga aikin nashi nan ana aunawa. Saboda haka ranan kuru-kuru mutum zai gani, bai isa ya kore ba. To duk abu in ka ji an ce alhaqqu alqur'ani, abin da yake nufi kenan. قالوا لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شيء فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كانوا يفعلون.
جئت بالحق.
قالوا الآن جئت بالحق. Yanzu kan ba yanda za su فذبحوها, suna yankawa, ba su yanka, amma saboda gaskiyan ya bayyana musu kuru-kuru. Al'ana ji'ta bil haqqi, alhaqqu min rabbika fala takunanna min al mumtarin, ko fala takun min al mumtarin. Kar ka zama cikin masu shakku, dan alhaqqu yazo ba maganan kokonto. Ga ta a suratul Yusuf: qala ma khatbukunna idza watunna Yusuf an nafsihi? Qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su. Qalat imra'atul aziz al'ana hasal haqqu ana rawadtu an nafsi wa innahu lamina sadiqin. Ko al'ana hashasal haqqu, yanzu gaskiya ya bayyana kuru-kuru, ba ta da yanda za ta yi da shi sai ta sallama ta yadda. Saboda kamar misali ne, walillahi al-masalul a'la, mutum ya zo ya laifi, amma wannan misalin ma ya fi wannan. Mutum ya zo ya laifi, ana wayayi, ba a gane wanda ya yi ba, ashe an sa kamara a wajen, wane yana shi ba shi yayi ba, yana rantsarantsa, yana kuka, sai a zo a sanya kyamara, sai ya gan shi gashi da kayan jikinsa da shigansa da komai na jikin nasa yana aikatawa. To kaga ai al'ana hasasal haqqu, ko ba yadda zai ya kore wannan maganan yanzu. To in ya sami kansa a wannan yanayin sai ya sallama. To in ka ji alhaqqu a alqur'ani, abin da yake nufi kenan, gaskiyar da tafi ƙarfin, domin shi kowane ilimi matakai ne. Duk wanda zai baka karatu, hujja a takarda da sauransu, ya maka bayani, gayan abin da zai maka sunan ilimin shi al'ilmun nazari, ba zai gushe yana da shakku ba. Shi yasa aka ce babban malami al-Imam al-Fakhr Razi, wanda yake kowa ya san shi a cikin ilimin kalam da cikin ilimin usul da ƙarfinsa, ko al-Imam Subki ibn, in ya ce al-Imam yana nufin al-Fakhr Razi, ko? To amma an ce da ya zo rasuwa, sai da ya dawo yana cewa da ma ya mutu irin mutuwar mata, irin wanda manzon Allah ya ce wanda imani da Allah ta daga kan nan kawai, bai tsaya ya shiga. Kuma wannan duka aka suke duk wani su shiga nazar, wato ilimin bincike na ƙwaƙwalwa da sauransu, za ka ga da ragowar shakku. Shi yasa aka ce ana ci wata mata, ina yawan ba da wannan kisan, ko an nuna mata al-Imam al-Fakhrazi, aka ce mata wannan zai iya baki hujja 1000 akan samuwan Allah. Ta ce miskini, shakka 1000 ne a zuciyarsa, shakka 1000 ne tare da shi, in ba haka ba me na shi da hujjan Allah? Saboda mene? Saboda ilimi ne nazar, ilimi ne na nazar wannan. To amma shi alhaqu ilimi ne da yake zuwa ma mutum wanda la madfa'alahu, ba yadda zai iya ture shi, wannan abin haka yake kawai. Wannan shine haƙiƙanin ilimi. Shi yasa zaka ji ana cewa haqqul yaqin, haqqul yaqin. Dan haka waɗannan saboda inadinsu, duk da haka alhaqqu ya zo masu, wa kazzabu bil haqqi lamma ja'a, alhaqqu ya zo masu, amma duk da haka suka sa kafa suka turu, suka ce ba su yadda ba.
Sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Wannan ayar, kamar yadda muka ce, wannan suran ta riga suratul Shu'ara sauka. Shi ma yana daga cikin mu'jizozin Alqur'ani. A nan Allah ya ce bil haqqi lamma ja'a an ba'u ma kanu bihi yastahzi'un. A suratul Shu'ara sai aka yi talhisin wannan, saboda da Allah zai maimaita wannan ayar sai bai kawo ta tsawon ba, sai ya ce kawai faɗan kazzabu fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un.
سيأتي
Ai an bil haqqi lamma ja'ahum ne suka karyata. Sura kawai za a ce faqad kazzabu fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Wannan yana cikin kwatan jamaliyatu tafsir da ibda da tartibi na ayoyin Alqur'ani, saboda an riga an maka bayanin shi. Shi yasa duk in kaga kissa a cikin Alqur'ani ko magana a cikin Alqur'ani, to yana ginawa a wata magana ce da ta gabace shi irinta, amma ba maimaitawa ba. Sun gaskata da haƙƙo lokacin da ya zo musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da sannu labari abin da zai zo musu ya ce an ba'u ma kanu bihi Yastahzi'un.
يستهزئ.
Gani kuru-kuru ne za su. To amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce labari ne, saboda wato shi wannan labari ne na tabbas, ranar za su gani shi kuru-kuru. An ba za a annaba'i azim. In ka ji annaba'u, to labari ne shi ma wanda dan adam ba ya da hanyar da zai kore shi. Na.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
الذي ربهم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لا نمكن لهم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم وأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shin ba su gani ba Ba su gani ba guda nawa muka halakar na ƙurun kafin su? Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lahum. Mun ba su mulkin ƙasa irin mulkin da ba mu ba ku. Wa arsalna samaa alaihim midrara, muka halakar da su da zunubansu, sannan muka tashi wani ƙarn ɗin a bayansu. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarn. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shin ba su ga ƙurun guda nawa muka halakar kafin su, al'ummu nawa muka halakar? Wato a nan halakar da al'ummu, domin ɗan adam abin da yake haifar masa da gatrasa da jin kai da ganin cewa shi ya fi saura ko shi daban ne, ko ya fara tunanin ma da ƙoƙarinsa da dabaransa ne ya sami abin da ya samu. To da kaga ɗan adam ya kai wannan matsayin, to alaman halakan daularsa, rushewar daularsa ce ta yi. Daga lokacin da ɗan adam ya fara jin cewa shine ga can Allah yana gaya mana ma masalul ayatin dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
يأكل الناس
Ko Dan adam zai riƙa jin cewa innal insana la yatgha an ra'ahu istagna, yana jin cewa shi ya isa, saboda haka sai tsagawa na jin ɗaukaka, ɗagawa na jin cewa shi yanzu kamar shi abin da yake so ake yi, kuma abin da Baya so ake bari, wata in ya so a yi, in bai so ba a ƙi dole.
الله أكبر.
To da ɗan adam ya ji wannan, to Allah subhanahu wa ta'ala yana da kishi. Allah yana da kishi. Da bawa ya fara jin wannan, kuma ko gwamnato dauloli ne, duk yanda za ka kara 100, kila ba ita ba ce, kila wata daula ne, duk abin da take yin nan Birtaniya ta yi shi ko fiye da shi. Duk abin da take yin nan wasu ƙasashe, abin da zai baka mamaki, duk abin da suke yin nan, an yi lokacin da fa Rum suke yi da Farisa, Iran ɗin nan da kake ji, da Rum, an ce Rum ana nufin Turkey. Saɓanin yadda mafi yawan mutane suke kallon Italy kaɗai, ba Italy ba, Turkey har da su Italy ɗin, amma dai Rum ɗin ta fi yawa ma cikin Turkey. Shi yasa za a ga hazaran Rum da yawansa yana ƙasan Turkey, ko da yawa daga cikin hazaransu. To in mutum ya je zai ga abubuwan ban mamaki na ci gaba. Duk abin da kake tunani na umran, na ilimi, na civilization da sauransu, za ka ga asar ɗin civilization ɗin da ɗan adam ma har yanzu ya kasa gane ya aka yi aka yi. Akwai wani masallaci wanda asalinsa church ne, da wasu alwa a cikin shi, wasu alluna. Yadda wanda suka faɗa mun suka faɗa, ban sani ba haka ne ko ba haka ba, sun ce har yanzu an kasa gane ya aka yi aka shiga da wannan allunan cikin wannan wajen. Saboda haka lokacin da musulmai suka yi gazuwin garin ƙarƙashin Abu Ayyub al-Ansari, duk dai an san kissan, suka karɓi wannan garin ya zama ƙarƙashin musulmi, da aka mai masallaci sai dai canza hotunan allunan aka yi, don ba za a iya cire su a fita da su ba, don ba a sanya aka yi aka shigo da su. Ga su dai a ciki, amma an rasa ta ina aka shigo da su. Kaga ginin shekarar shi 1000, amma ya fi ginin da aka yi yau ƙarfi da lafiya, ba abin da ya same shi shekara 1000 ko dubu da wani abu, yana nan a tsaye. To Allah kaɗai san. Ga Misra nan, muna tafiya ma da nisa, daulatul fara'ina, ba irin ƙarfin da fara'ina ba su yi ba, ba irin ƙarfin da ba a shimfiɗa ba na mulki a ƙasar Misra, wanda shi ma har yanzu wannan ahramat da kake gani kawai makwanci ne fa na sarakuna. To amma har yanzu ilimi na sanin technology na gini ya har yanzu bai daina bincike ba, ya aka yi aka gina waɗannan ahramat ɗin, da me aka yi amfani aka ɗauki waɗannan duwatsu aka ɗaɗɗaura su aka jera su, tunda a lokacin ba crane, ba abubuwan da ake amfani da su na ɗaga abu mai nauyi. To da me aka riƙa ɗaukar? Domin ban so in yi abin a ƙaddarawa, amma abu ne ana faɗin cewa in dai ɗan adam ne da hannu wannan ɗabi'i zai ɗaga, to ana neman aƙalla ɗaruruwa ko dubban mutane ne, kowane tobali ɗaya su ɗauke shi su ɗaura shi. To ya aka yi? Kuma ko da mutane kaman kimanin, na manta adadin, kaman kimanin mutum 50,000 aka ce, ko da sun kai mutum 50,000 za su zauna suna wannan ginin, to ya kamata a ce sun shekara 80 ko fiye da 80 suna aikin gina wannan ahramat. Amma ga su suna tsaye, na manta arƙam ɗin. So abin da dai nake so in nuna, duk abin da mutum yake tunani, ai waɗansu al'ummu sun gabata sun yi duk abin da ba a zato na nuna isa da mulki da tsakawa da jin cewa kamar su suke sawa ko su hana. To kuma da wannan ya same su, sai Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. Anan Allah ya ce alam yaro, shin ba su ga? Alhali kuma kowa ya san cewa ana magana ne da mutanen Makka a nan wajen, kuma kowa ya san mutanen Makka ba a gaban su aka halakar da waɗannan mutanen. Amma dai abin da ake nufi shine ai sun karanta kuma an yi masu tanakul da tawatur. Ka san shi magana in ya zo maka da tawatur yana zama kaman a idonka aka yi. Idan mutane 1000 wanda aka yi a idonsu suka ba mutane 1000 labari, su ma suka ba mutane 1000 labari, har aka iso ƙarin ɗinka, generation ɗinka, kuma aka ba ku labari, to ai yana matsayin kamar kun gani da idon ku ko? To labaran waɗannan al'ummu sun zo ma larabawan Makka da hanya irin na tawatur. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce alam yarau, shin su gani ba?
Kam ahlakna min qablihim min qarnin, a wato qurun guda nawa? Aka ce qarn, idan aka jingina shi da al'umma, to yana nufin mutane wanda suke zamani ɗaya. In aka ce qarn aka haɗa shi, wato yana nufin sa'o'a, shine aqran, tsarora, wanda suke tsarora. Amma idan aka jingina da mutum ɗaya, to yana nufin tsawon wasu shekaru. An yi saɓani akan yawan shekaru, wasu ce shekara 70, wasu ce 80, wasu ce 100, wasu ce 120. To amma dai hadisi na Abdullahi ibn Busr, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mashi sata ishu qarnan, ya ce za ka rayu ƙarni guda, kuma sai ya rayu shekara 100, sai ya rayu shekara 100. Amma in ka lura, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ba dole yana nufin shekara 100 100 da shi kuma yana nufin dai waɗanda suke tare a wannan lokacin, sai waɗanda za su zo bayan su, sai waɗanda za su zo bayan su. Da haka a nan ana nufin dai wato jama'u ko dauloli waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halakar saboda kafircinsu. Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, mun ba su wato mulkin ƙasa, abin da yake nufi kenan. Amma fassarar shi wato mun kafa su a ƙasa, mun sa su suna jin cewan wato kaman sai abin da suke so za a yi. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya kawo na farko da makkannahu, na biyu lam numakkin lakum, ba lam numakkinkum ba, dan ya nuna maka su na farkon an fi kafa su, sun fi samun izza da mulki. Ma lam numakkin lakum, kowa ya san ana maganar mutanen Makka ne, ba ana nufin al'ummun da za su zo ba. Zai yi a yanzu an sami waɗanda suka sami tamkini a bayan ƙasa fiye da wanda suka gabata, wannan Allah ne masanin wannan. Amma dai muhimmi, su mutanen Makka da ake magana da su a wannan lokacin, an kafa waɗancan al'ummun, Adawa, Samudawa, Ashuriyun, Fainakiyun, ga suna civilizations daban-daban, a mutanen Indiya, mutanen Sin da sauransu, wanda duka an yi hadarat ariƙa jiddan, kamar ba za su ƙare ba, kuma suka zo suka zama labari. Ga Girkawa nan, in ababin ilimi ne da abubuwan da suka shafi wannan. To a taƙaice ma dai ga daular musulunci, da wannan daga baya ne ta Andalus, ko kamar ba a yi ba. A kuma shi wannan yana daga cikin sunnan Allah ne, shi yasa fa ahlaknahum bi dhunubihim, za mu zo kai abin da ake nufi da shi. Wa arsalna sama alaihim midrar, mun aiko masu sama tana zuwan masu tana mai kwarara, wato dai mun aiko masu da ruwan sama. A nan kan ya kamata a ce wanda ba su yadda da majaz ba su yadda da wannan. Kowa ya san dai ba saman ne aka aiko ba, ana nufin ruwan saman ne aka aiko. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, ko muka sanya ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin su. Wato an ce tajri min tahtihim, ana nufin idanun ƙoramu daga inda suke suke fitowa, kuma suna nan a cikin garuruwansu. Kaga wannan wata ni'ima ce mai zaman kanta. Sannan kuma ya zama a'a, ƙoramun suna zuwa suna ratsawa ne ta ƙarƙashin ku, shi ma akwai shi, kamar can ayan suratul Tauba ko wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu tajri tahtaha al-anhar ko khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-azim.
بإحسان وأعد لهم جنات تجري تحتها
Tajri tahtaha al-anhar, kaga anan ƙoramu suna gudana, duk da dai kira'a ce, akwai wanda ya karanta ta jiri ta ta, amma dai mafi yawan kirawa sun karanta ta jiri ta ta, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su, wato ba daga ƙarƙashin su suke bubbuga ba. Amma isan mulki shine ya zama daga ƙarƙashin ka ƙoraman yake fitowa. Ko yanzu ba ga irin su Misira da Sudan ba, kullum suna cikin firgici saboda manabi ɗin ƙoramansu daga wata ƙasa ne, suna tsoron wani abu, kuma arzikinsu gaba ɗaya, rayuwar ƙasar Masar gaba ɗaya ya dogara Akan Nil, akan ƙoraman Nil, komai da komai nasu akan shi. Shi yasa mutanen ƙasan ma kusan fiye da 90% suna nan akan wato kan ƙoraman, gefen ƙoraman, daga farkon shi Alexandria zuwa ƙarshen shi a Aswan, duka a nan suke sun taru. Arzikinsu duka yana ciki ne. To shi yasa suna ganin shi ne ma rayuwarsu. To amma kullum suna cikin firgici kada ƙasan da ƙoraman ya fito daga cikin da ainihin idanun da ke ciki wani abu a fusata su su wani abu. Kullum cikin ittifaqiyat ake. To kaga dan mene? Dan ba waja'alna al-anhara tajri min tahtihim bani, da a ce daga ƙarƙashin su ƙoramun suke, to shikenan su suke tahakkum da arzikin su, ba abin da zai ba su tsoro. So yana nuni da ƙarfin tahakkum da arziki, Allah subhanahu ta'ala ya sanya ƙoramun ma daga ƙarƙashin ka suke ɓuɓɓuga suna fita. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai Allah subhanahu ta'ala ya ce sai muka halakar da su da zunubinsu. A nan zunubi, ‘yan uwa, ba yana nufin kaɗai ƙin sallah da ƙin azumi ba, ba shi kaɗai ne zunubin da yake haifar da halakar da al'ummu ba. Zunubi kala biyu ne suke haifar da lalacewan civilization. Zunubin bijirewa rububiyya, watan zunubin, afwan, bijirewa qawaninul kaun, as-sunanul kauniyya. As-sunanul kauniyya shi ko ku ce ai ku kawai ko a wani hali ku ne madaukaka, saboda ai ku na Allah ne, saboda kowane hali ku ba abin da zai faru da ku. Allah ya ce ayi kaza ka ƙi. To shi wannan sunna kauniya din, kamar yadda kullum muke faɗi, bijire masa bijirewa Allah. Allah ya ce wanda ya yi ƙoƙari Allah zai taimake shi. Sai ka kwanta ka ƙoƙari ka ce kai kana son taimakon Allah, wannan raini ne ga janabin Allah subhanahu wataala. Shi yasa ina yawan faɗi, ina yawan faɗi, shi ma na roƙi ƴan uwa a bincike a kai, kamar yadda muka ce akan alhaku. To shi ma wannan mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na wato amfanar da halitta. Duk inda ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'jiza, to sai duk dabarar ɗan adam ta ƙare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa abbala ne abbalawa, bai taɓa wofintar da kila ya bada ma'ana, bai taɓa wofintar da ni'imomi na gaɓoɓi. Allah ya bada hannu a yi noma, kawai ce a zauna ba za a yi noma ba, abinci ya sauko daga sama. Bal ma ya taɓa cewa ya ƙi yin haka dan kar a zama lalata. Ko ran da ya miƙa hannu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana sallah zai ciro wani abu, sai kuma suka ga ya dawo, suka ce menene ya Rasulullahi? Ya ce aljanna ce aka kawo mun, rami duniya ta nade ba za a daina ci ba saboda abin aljanna ne. Inna hadha la rizquna ma lahu Min nafad, min nafad, ba da kare, ba zai kare ba, abin da yake arzikin Allah ne.
min nafad.
Sai dai ana ci suna nan huzmar su guda 1000, ana ko 1000 kuna ci 1000 suna nan, ko 1000 kowa ya ci ɗari ɗari, amma 1000 suna nan, ba abin da zai rabu. Saboda ai duk dai kun san wannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya bayar da abu ta irin wannan da irin wannan hannu, har gwadonsa ke sauka, me ake kiran abin, rida ɗinsa ke sauka daga kafaɗansa yana addu'a, bayan Allah ya riga yi mashi albishir ɗin nasara, kai bayan ma an riga an yi nasara. Sai sahabbai ne ke cewa ya Rasulullahi, an riga an yi nasara a kansu ba, amma bai daina addu'a ba. Kwana yake yi yana shiryawa sojojin musulmi yadda za su yaƙi, kai ka tsaya a nan, kai ka tsaya a can, kai ka shi ku tsaya can, wa in gadauta min ahli wa tubawu mu'minina
maq'ida lil qital.
Saboda haka duka wannan yana nuna mana kar mu yi tunanin wai mu al'umman musulmi mu gaskiya na tare da mu, saboda haka ko mun yi bacci ko mun yi aiki za mu zama maɗaukaka. Babu wannan a sunnan Allah ta kawai. Wannan ma shine zunubin fa halaknahum bi zunubihim. Ɗaya daga cikin zunubin ne ka bijire wa sunnan Allah ta kawai. Allah ya ce ga yanda yake son a yi mu'amala da abu, kai ka ce ba za ka yi mu'amala da abu ta wannan ka'idar ta Allah ba. To bijire wa sunnar Allah.
Wanda kuma ya bijire wa sunnar Allah, ba abin da zai samu sai halaka, kamar yanda waɗannan al'ummu da suka gabata suka sami halaka saboda saɓonsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta kuma cikin bijirewa sunnar Allah, kar ka ce a'a, ana nufin zunubai ne. Na'am, zunubi ma yana ciki, domin ai idan aka baka mata ta halal, ka je kai itida'i a ƴar wasu, ai bijirewa ka'idan Allah ne a kan ko bijirewa tsarin da Allah ya aje. Idan aka baka hanyar da za ka sami dukiya ta halal, ka je ka yi itida'i akan hanya haramtacciya, shi ma bijirewa sunnan Allah ne. To bijirewa sunnan Allah na kan da bijirewa sunnan Allah na addini gaba ɗaya. Balma a tsarin rayuwa, daula ta fi saurin rushewa. Daula, ƙasa, civilization ya fi saurin rushewa idan aka bijirewa sunnonin Allah na ginin rayuwa. Za a iya bijirewa sunnonin Allah na addini da civilization ta ci gaba da zama, amma ba za a bijirewa sunnonin Allah na kan civilization ya ci gaba. Ina fatan mun fahimta. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Sannan kuma muka tayar da, bayan mun halakar da su da zunubansu, kuma inda muka ce zunubansu a duka kala biyu, zunubansu na abin da ya shafi bijirewa addini da abin da ya shafi bijirewa tsarin Allah. Dan bijirewa tsarin Allah ma ba bijirewa addini, shi ma bijirewa addini ne, dan shi ma sashin tsarin Allah ne a bi umarnin Allah subhanahu wataala a cikin kan ɗinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina yawan faɗi kissan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta ƙunshi duk abin da muke faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya faɗi ma zan muka bisnaini Allah ta'ala, shi ya faɗa ko kuma Allah ya gaya mashi illa tansuruhu faqad nasarahu Allah akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana, la tahzan inna Allah ma'ana.
إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
So ya shi ya san wannan, shi yake faɗi ma Allah ya tabbatar da cewa ya faɗa. Amma ka duba shekara nawa ko wata nawa aka yi ana shirin wannan tafiya, kuma shiri munazzam muqannan mudaqqaq, a fita ba ta hanyar garin da za a ba, in an fita a fita ta wata hanya daban, bayan an fita ta wata hanya daban ana ɗan barin gari a samu mai kiwo yana kiwon dabbobi yan danya batar da sawunsu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a je a zauna a kogon dutse kwana ɗaya, biyu, uku, dan masu nema su nema su gaji, ba fatan idan sun neman za su iya samun su ba ne. Masanan siyar duk sun gaya mana kisan Suraka ko yanda ya bi su zaton zai iya cin masu, ƙasa ta riƙa shanye shi. To haka dukansu inda za su ƙoƙarin haka ƙasan za ta yi musu ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki dukkan ƙa'idoji na tadbir.
الله عليه وسلم.
Da haka yan uwa musulmi, mentality ɗin aqliyar na cewa mu musulmai ne ko mu wasu zaɓaɓɓu ne, za ka zama zaɓaɓɓe ne a cikin abin da ya shafi sunnar Allah ta kan in kai mata biyayya. Ita wannan ka'idar ta kawai wa ya fi mata biyayya, wa ya fi kyautata mata. Kuma sannan don haka dole mu tashi, mu tashi. In ba mu tashi ba, Allah subhanahu wa ta'ala bai rubuta mana kaskanci, bai ce dole mu zama makaskanta ba. A'a, ya dai ce ne wanda ya yi aiki zai sami sakamakon aikinsa, ko musulmi ne ko mara addini ne ko mai bauta ma dutse. Wa an sha'ana min ba'dihim qarnan akharin. Muka tashi, muka tasar da wasu wato civilizations, wasu al'ummu a bayansu. Kun waɗannan suka bijire, suka isa cikin fagawa, suka yi girman kai, suka nuna isa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar da su, ya kawo wasu su kwafe makwafinsu. A yi haƙuri na tsawaita magana akan wannan, har yanzu kuma ina jin da abin da ya kamata a ce, kuma ga lokaci ya riske mu, don muna da tambayoyi da yawa ƙwarai. So a yi haƙuri, gobe ma tashi walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru hadha sihrun mubin.
Wato ya ce mene matsayin auren matar da ta yi zina tsawon shekara guda? Allah ya kare, Allah ya kare. Sai daga baya ta gaya wa mijinta. Wannan wani irin kwamacala ne. Da dai in ta tuba ne sai ta tuba, Allah ya yafe mata, ta neman gafaran Allah. Dan Allah ya so sai ya gafarta mata. Allah ya kyauta. Wannan yana cewa mutum ne yana sallah a gurbin tasbihi sai ya karanta wasu ayoyin Qur'ani maimakon tasbihi. A yayi abin da ba shi ya fi dacewa. Abin da ya fi dacewa ya yi tasbihi. Idan ya karanta Alƙur'ani, ayoyin Qur'ani makruhi ne. Wato yana nufin kamar a wajen ruku'u da sujada. Amma sallarsa ta yi, amma ba abin da ya fi kamata ba. Wana tambayan ya zai yi sallah a zaune saboda rashin lafiya. Shi sallah za ka yi shi ne gwargwadon abin da za ka iya. Idan za ka iya tsayawa, za ka tsaya. Idan za ka iya ruku'u, za ka yi ruku'u. Idan za ka iya sujada, za ka yi sujada. Don abin da ba za ka iya ba, Allah bai ɗaura maka ba. Saboda haka idan ba za ka yi a tsaye ba, sai a zaune, za ka yi sallanka a zaune. In za ka iya sujada, shi kenan sai ka yi sujada. In ba za ka iya ba, wajen ruku'u za ka ɗan duka kaɗan, wajen sujada za ka duka fiye da haka, wanda zai bambanta dukawar ruku'u da dukawar sujada. In ba za ka iya ba ma, sai a kwance za ka yi alajan bika. In ba za ka iya ba ma, sai da ishara a zuciya kawai za ka yi, za ka yi. Wato dai shi sallah, fattaqullaha mastata'tu, gwargwadon abin da za ka iya yi shi za ka yi. Allah ya karɓa mana. Wani ya tambaya mutum ne ake bin sa sallah na shekaru da yawa, in ya tashi biya ya zai? Da shi kenan, kar dai ya bari sallan wannan ranar ta zama kaza'i, ya fara yin ta sai ya ta rama na wasu wanda suka gabata din, amma ya fara yin na wannan ranar, kar ita ma ya maida ta ramuwa din. Mutum ne yana da kuɗi kiman su ya kai da zakka, amma ana bin sa bashi. Shin sai ya cire wanda ake bin sa kafin ya yi lissafin zakka? A dama mana, ai ba ya da kuɗi. Ai ba kuɗinsa ne ba, kuɗin da ke hannunsa. A taƙaice dai sai an cire bashi, sai an ware bashi, bashi ba kuɗinsa ba ne. Liman ne sal alolansa ta warware, sai ya jawo mamu wanda yake ya rasa raka'a ɗaya. To ai mai sauƙi ne, shikenan sai sauran mamun su jira wannan a mustaqlaf ɗin, in suka ya taso sai ya masu ishara su zauna su jira shi, sai ya tashi ya ƙaro raka'a ɗaya, in yi tahiya ya sallama sai su. Mutum ne ya yi wankan janaba kuma sai ya amfani da ragowar ruwan ya yi wankan safe. Za a yi wanka daban-daban ne, ba su da alaƙa da juna, ya yi mana. Wannan ya ce za a iya cire kamar ground rent daga cikin dukiya kafin a yi rabon gado. Idan ya zama due, ya zama wato kuɗin ya zama lokacin biyan shi ya yi, to za a cire, yana matsayin bashi ne shi. Wannan ya ce da Allah a yi kira ga hukuma ta duba yiwuwar mai da speed bumps a National Mosque. To, wallahi dai ba mu san hikiman su na cirewa ba. Ƙila wato haƙurin musulmi yana da yawa, ƙila shi ya sa. Amma idan ba haka ba, irin abin da ake yi a wannan wajen ba kyau. A mafi ƙarancin abin da ya kamata al'ummar musulmi su samar da masu ba da hannu, in an ce ba za a iya sa fitillu ba saboda ba tsatsa na hanyoyi ba ne, to aƙalla a samar da masu ba da hannu in ba za a iya sa speed bumps ɗin ba, in ba za a iya sa alamomi da za a girmama ba. Domin ka hau sama kaɗan, ka wuce masallaci kaɗan, hau sama kaɗan, za ka ga ba a cire na wajen ba, kuma akwai masu ba da hannu.
Ko? To nan ma dan abin da yake faruwan ba da za a ga mutane kamar da gayya, in kana fitowa daga wannan gate, kamar da gayya suke ɗibo motoci a guje. Haka kuma shi ma ta wannan ta ɗaya gate ɗin na baya, kamar da gayya, kamar sai sun zo wajen gadon Sheraton ɗin nan suke ƙara gudu. To kaga dai akalla tun da waje ne na jama'a, kowa ya sani, ya kamata a yi wani abu akan wannan. Kuma na tabbata in aka sanar da hukumomin, ina sa ran za su a zatona. So ya kamata wanda ya kamata su magana. Duk na san hukumar masallaci ta yi ta ƙoƙari, a abin ya fi ƙarfinta a wancan lokacin. To amma yanzu kila in aka ƙara ƙoƙari a iya dacewa. Amma dai lallai wanda za su iya sa baki ko wanda za su iya ba da gudunmawa domin hakan ya yiwu, gaskiya abin da ake buƙata. Wannan yana tambayan ya ake cire zakkan kuɗi naira. To, rubul ushri ko? Rubul ushri, wato kowace miliyan 1 zai cire mata 25,000, ya zama rubul ushri. Mutum ne suna yin ciniki, sai mai biya ya ce zai biya da dala. Sai aka tambaya kuɗin dala, aka ce 1,500. Sai aka rage masa 100,000. Aka ce ya kawo 1,400. Aka rage masa 100 kenan ko? Sai ya yarda. A taƙaice ya ci riba a haka. Ya ci riba biyu ne ko an ci riba biyu da shi, Allahu a'lam. Wannan cinikin bai yi ba. Wannan cinikin bai yi ba. In zai biya da dala, da dala zai biya. Inda dala aka yi alƙawarin shi zai biya. Ba zai ce zai biya da dala sannan kuma a canza cinikin dala da naira, kuma ya biya da naira kuma a rage kuɗin a naira. Shi mu'amalan sarf mu'amala ce mai zaman kanta. Saboda haka in za a yi mu'amala da kuɗi, shi yasa kuɗi yana da wahalar sha'ani. Riba na saurin shigan shi da garar, wato garar ne malamai kan kira riba. Wato garar na saurin shigan shi. Saboda haka kaga lokacin da aka ciniki ba a san ainihin nawa ba ne kenan aka yi ciniki akai. Dan haka dai in za a yi ciniki da dola, a yi ciniki da dola, ya ba da dola. Ko da bayan nan zai sai dolan shi a wajen waɗanda ya ba su dola ɗin, wata ciniki ce sabuwa aka kullu. Amma ba a ce ya ce zai ba da dala kuma daga baya zai ba naira. Kaga shi ai kuɗi ma ba a mu'amala da shi sai hannu da hannu. Allah ya taimake. Wannan tambayan hukuncin karanta insurance a musulunci a jami'a. Babu laifi, ai zai iya karantawa sai ya musuluntar da abin da ke cikin shi na abin da ya saba da addini. Duk abin da ya saba da addini a ciki sai a addinantar da shi. Ai akwai atakafu na musulunci shi ma. Wato musulunci ma yana da irin nashi insurance. Saboda haka babu laifi musulmai su zama sabbako a cikin karanta kowane abu wanda yake al'umma tana buƙata. Da yake ma dai matsayina a cikin wannan matsalar na saba faɗi shekara da shekaru. Nawa ne nisabin zakka? Gaskiya ban sani ba, amma ina jin zai kai wuraren naira miliyan 10 haka. Amma abin da yake faruwa dai, in ka san kuɗin gram na gold, to gram 84.5, ko kuma ka ce 85, gram 85 ko nawa ya kama a naira, wannan kuɗin shine kuɗin zakka. Gram 84.5 ko 85 shine daidai dinari 20. Dinari 20 shine a nisabin zakka. Don haka duk wanda yake da wannan kuɗin mafi karanci, watan kuɗinsa ya kai wannan. Akwai suna da yawa, amma ni kaulin da na ɗauka a nan wajen, kaulin mazhabar da na tafi a kanta, idan ba sai wannan kuɗin ya shekara. Idan ka fara kasuwanci da naira 500, naira 500 daga Ramadan ɗin, Sai Allah ya ɗaukaka maka kuɗinka a Sha'aban, sai kuɗin ya juya ya koma naira miliyan 500. To in Ramadan ya zo, zakkan miliyan 500 za ka fita. Ina fatan mun fahimta. Ba za ka ce ai wannan kuɗin su ba su shekara ba da na samu. Tun da fara kasuwancin ka da uwar kuɗin da ya Allah ya bunƙasa ya kai wannan ya shekara, to shi kenan za ka fi zakka idan shekaran ya zo. A saboda haka wani lokaci ya kamata a yi zakka, to shine wannan. Wato bayan shekara, mutane da yawa suna zakka a watan Ramadan, al'ada ce mai kyau saboda neman albarkan watan da sauran dalilai da ƙara haffafa wa al'ummar musulmi a cikin wannan lokacin. Amma dai shi zakka ana yin shi ne idan hauli ne. Wato zakka akwai zakkan da na shekara shekara ne, akwai zakkan da da an samu za a fitar. A zakkan shekara shine zakkan kuɗi, zakkan urudu tijara, haka a zakkan dabbobi. Amma zakkan noma da zakkan ma'adinai su da an same su ake zakkan su, duk da a ma'adinai akwai ƙauli daban, amma dai ƙauli mafi shahara, a da an same su ake zakkan su. Saboda haka ba za ka ce sai bayan shekara za ka yi ba. To amma dai da yake galiban an yi wannan tambayan ana magana akan zakkan hauliyat ne, wata abubuwan da sai shekara shekara ake musu zakka, to sai shekara. A ƙa'idan shari'a dama sai sa'i ya zo. Idan sa'i ya ɗan makara ko ya zo kafin lokacin da sati 2 ko wata ɗaya, ko ya ɗan jinkirta sati 2 ko wata ɗaya, to abin da ya zo ya tarar shi za a yi wa zakka. To amma dai wannan da ne lokacin da ake da sa'i ake aiken shi yake fitar da zakka. Yanzu tunda ba haka ba ne, za ka yi lissafin shekara ɗaya daidai, kuma shekara kamariya ba shamsiya ba. Daga lokacin da ta cika a za ka fitar da zakka, haƙƙin zakka ya zama wajibi a kanka. Allah Ubangiji ya karɓa ci kyau. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.